Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya. Barkamu da wannan rana ta Juma'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya musulmai wasu daga ciki da kuma wasu daga cikin malamai na musulunci, to ku sani wannan hukunci da aka ɗauka na dakatar da sallar Juma'a a ƙasar musulmai, a garin musulmai, a ce an dakatar da sallar Juma'a saboda wata annoba wai coronavirus, saboda wata cuta a dakatar da sallar Juma'a, to wannan babban kuskure ne, babban kuskure ne a ce saboda wata annoba wai a ce an dakatar da sallah. Yau mu a Germany muke. A Germany an ce a cikin kashi 80, kashi 70 za su kamu da coronavirus. To amma billahi azimu, dan su sun sa doka, in a ƙasar su kake dole ka bi dokokinsu. Amma kana musulmi ka yi imani da wata doka ta Bayahude? Kana musulmi a ce kana imani da dokar Bayahude ya sa ka ka yin sallah. To in dai coronavirus za ta hana a yi sallah, Allah ta'ala ka ƙara tankaɗo corona ɗin, kowa ya mutu. A ce saboda cuta? Malaman Saudi Arabiya dama wasu su me suke nema? Mai neman kuka ne an jefe shi da kashin awaki. To na rantsi da Allah musulmai, in dai ba a hankula ba, saboda wannan garin wai rigakafi, to wallahi muna ƙara kanmu wani bala'in ne, muna ƙara kanmu fushin Allah. Saboda wata cuta a ce sallar Juma'a, ina tunanin akwai waɗanda sun kai shekara 100 a duniyar nan, tun da suke ba su taɓa ji, ba su taɓa ji, ba su taɓa gani ba wani abin da zai zo ya hana sallar Juma'a. Wai wata cuta annoba. Sabida annoba cuta, neman mata, luwaɗi, maɗigo, dole duk waɗanda ake aikata irin waɗannan abubuwa, dole irin wannan cuta su zo su addabi jama'a. Amma kai musulmi, ka yi imani da Allah da ranar lahira, kana bin manzan Allah, kana bin sabon manzan Allah, ka yi riko da sunnonin manzan Allah alaihi salatu wassalam, a ce wai wani abu ya zo ya ɗaga ma hankali har wasu su umarce ka ka kai addininka kuma ka amince. Wannan menene? Wannan shine addinin? Ni na imani akwai waɗanda su da za a ci gaba da haka, dama sallar bata dame su ba ai. Sallar bata dame su ba. Da a ce za a ci gaba da wannan abun, a ce a daina, a dinka dakatar da sallah, wasu dama hakan suke so. A ce Bayahude ya sa ma doka, wai kana musulmi, ƙasar ka ta musulmi, in a ƙasar su ne babu laifi. Yanzu haka na je masallaci, na je na tarar an kulle, wai ba a sallar Juma'a, ba za a yi sallah ba, an kulle masallatai. Wannan da yake muna ƙasar su ne ba yadda muka iya, amma kana musulmi, kana ƙasar ka, dukkaninku musulmai ne, a ce wai saboda wata cuta, Allah dan girman zatin ka, in dai wannan cutar za ta sa musulmi ya ji tsoron ya je ya sallah, Allah dan girman zatin ka, ka ƙara hankaɗo cutar duk mu mutu. Alabashi in mun je, ya Ubangiji, ka tantance bayinka nagartattu wanda suke son su yi addinin ka da wanda ba sa son su yi addinin naka. A fake da wata cutar banza, cutar wofi. Ka riƙe Allah, ka riƙe manzon Allah. Na rantse da zatin Allah, in jinin mai coronavirus za a zuba ma a jikinka, wallahi ba abin da zai ma. Amma a ce wai saboda coronavirus, sallar Juma'a, sallar Juma'a, sai ana magana mutum ya zo yana haƙiƙi cewa wani Saudi Arabiya. Ku mutane kuna riƙe Larabawa, Saudi Arabiya. Waɗannan Larabawan ba fa su ne waɗanda suka zamani da manzan Allah ba, ba kuma su ne fa jinin manzan Allah ba, alaihi salatu wassalam. Abin da wani yake aikatawa, in ka gani ma, kai za ka bi shi ne ma?
Amma a zo ana wani Turawa, su yawancinsu yaran Yahuda ne, yaran Tura ne. Mu dan muna cikin Tura, in banda abin ya zama mana dole, sun sa mana doka ta dole ba gaira ba dalili. Yau mu aka ce a ƙasar da muke ciki, a cikin kashi 80, kashi 70 sai sun kamu da corona. Amma na rantse da zatin Allah ba na jin tsoronta. In dai ba za, in dai dan in ƙi yin sallah ne, ya Ubangiji kakkasa in wayi gari gobe. In dai wannan abin zai sa a ƙi yin sallar Juma'a, ya Ubangiji kakkasa in wayi gari gobe. Mecece coronavirus? Yau ka je sallar Juma'a, ranka ka samu cutar a sallah, ai ya fi a ce a wajen karuwa ka je ka ɗauko HIV. Yau ka je taron raɗin suna ka samu wannan cuta, ya fi a ce a wajen disco club ka je ka samo cuta, a wajen ibada ka je ka samu. Wa ya sani sanadiyar wannan ma Allah ya ma gafara, ya yafe ma zunubanka. Amma a ce ana koyi da wasu daga cikin ma su dama shugabannin Saudi Arabia, wasunsu da malamansu, wa suke wa aiki in ba su ba? Amma yau muna cikin ƙasashen nasu, mu in dai wannan abin zai sa a ƙi yin sallah, a dakatar da sallah, to Allah ta'ala ni dai ina roƙonka ya Ubangiji, Allah kakka sa in waye gari gobe. To menene a cikin duniyar nan? To wai in ma ka mutum a wannan duniyar, ko kana jin tsoron ka je ka wai ka shafo cuta, wai ko kana da 'ya'ya ko kana da mata, uban da ya haifi ubanka kafin shi, shi ma haifarsa aka yi, waɗanda suka haife shi ba sa nan. Aka zo aka haifi babanka, shi ma ya zo ya haife ka, shi ma aka bibiya baban naka baya nan. To don haka ko kana so ko baka so, ko kina so ko ba kya so, sai ka ban maraya. Sai saboda wata corona. Mecece corona? Sallar Juma'a. Wai ka ga musulmi wai yana gudun ya je cikin ya gaisa da ɗan uwansa musulmi, yana gudun ya je cikin ɗan uwansa ya yi sallah saboda coronavirus. Yana da 'ya'ya ko yana da mata, kai ya shafi cuta ya kai musu. Lokacin da kake wasu da kake zuwa yawon tazubar ka je, mutane nawa ne suke zuwa su je su ɗauko HIV su zo su sa wa 'ya'yan nasu da matansu. Cutar coronavirus gwara ma ta shafe ka, ka san ka je ibada ne ka samu wannan cutar. Amma a ce wai sallah, abin takaici, billahi azimu, dukkan musulmin duniya da ya yadda da wannan abin, ya yadda da dokar da aka dakatar ta yin sallah, sallar Juma'a, saboda wata coronavirus, na rantse da Allah ƙara kanmu fushi muke, muna ƙara fusata Allah ne. Bayahude, Nasara ya ɗora ka akan wata doka ta sakabi wanda shi ba abin da ya tsana sai addininka, sai Ubangijinka. Ko da yana son Ubangijin naka, baya son masoyinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da waɗancan annabawan da suka shuɗe, abin da waɗanda suke, abin da dukan al'ummarsu suke aikata na laifi, a wannan al'ummar tamu ba abin da ba a aikata irinsa. Amma saboda manzon Allah alaihi salatu wasalam, Allah yake mana afuwa, Allah kuma yake ƙara ƙaunar mu. Amma sai dai wani abu, saboda in ka sa safa ka rufe hannunka, in ka sa abin hanci ka rufe hancinka a banza. An hana ka taro ka shiga cikin 'yan uwanka, uwa uba wai sallar Juma'a ka je ka yi sallar Juma'a tare da 'yan uwanka, gudun za ka je ka kwashe coronavirus, ita ma a banza. Saboda in ka toshe hancin ko ka sa safa a banza, abu ne yake yawo a iska, abu ne yake yawo a iska. In dai ka yi imani da Allah da manzan Allah da ranar lahira, duniyar nan menene a cikinta?
Menene a cikin duniyan nan? In ban ko da yaushe yana in ban da abu biyu a cikin duniyan nan, na ukun to duk abin da zai biyo duk bayan duk shirme ne. San Allah da manzan Allah alaihi salatu wassalam su ne kaɗai abu mai amfani a cikin duniyan nan, amma ragowar duk shirme ne, duk shirme ne. Amma gashi nan yau abin takaici, abin takaici, mu don an hana mu sallar Juma'a a ƙasar Turai, wannan ƙasashen su ne sai yadda suka yi da mu. Duk da gashi nan mu an ce kashi nawa ne za su samu cutar nan, Allah ne faɗa da zan yarda da wani cuta ta Allah ce. In Allah ya so ka, na rantse da Allah, ko cikin masu kai na faɗa, ko jinin mai ita za a ɗauko a zuba ma, sai Allah ya so za ta hau kanka. Amma wai kuna musulmi mutanen gida, wasu za su fake da wannan abun, abin takaici, abin takaici, wasu fake da wannan abun su ƙi yin sallah, su ƙi zuwa masallaci su yi sallar Juma'a. To mu je zuwa Allah, wannan cuta in dai za ta sa a sa musulmi doka wadda ba kai ka sa dokar ba, ya Ubangiji, in dai wasu Yahudu da Nasara ne suka sa dokar, kuma har musulmi ya yarda da dokar ya bi ta ya tsaya a kanta, ya Ubangiji Allah ka ƙara hankaɗo coronavirus, Allah ka ƙara turo ta, Allah ka kashe mu baki ɗaya. Alabashi in mun je wajenka, ya Ubangiji, ka ware bayinka nagartattu, tun daga wasu bayinka waɗanda suna ikirarin su musulmai ne, suna da da'awa da ƙarya da su suka iya, waɗancan ba su iya ba, da'awa da wancan ɗan wuta ne, wancan nasu ne, ta ƙarya ta hofi. Allah ka hankaɗo da coronavirus duk ta kame mu, duk mu mutu. In dai za a sa ku akan dokar kar a yi sallah, mutum ya yadda da dokar Bature, da Allah ne ya kawo wannan dokar, da yawa da yawa mutane ba za a bi ba. Amma da yake ta Bature ce, saboda kuma an ga ana mutuwa kafin coronavirus, mutum nawa ne suke mutuwa a duniyan nan a kullum? Ta Allah, a kullum duk minti ɗaya na duniya mutum nawa ne yake mutuwa a cikin duniyan nan? Allah ne kaɗai ya sani. Amma saboda an ce wani abu shi yake kashe mutane yanzu, sai kowa hankalinsa ya tashi, kowa hankalinsa ya tashi. Alhamdulillah, waɗanda ba sa sallah ma ba sa menene, saboda gun wannan tsoron cuta sun dawo suna sallah. To kuma gashi na an ƙara ƙirƙiro musu wani abu, wai sallah, kar ku je taron sallah, kar ku yi menene saboda coronavirus. Allah ya tsine mata albarka. Duk wanda ya fasa, Allah ya tsine masa albarka. Ba yadda za mu a ƙasar su muke, an dakatar da mu sallah, dole mu dakata, domin ba mu sanya za mu yi ɗin ba. Amma a ƙasata, a garina, a unguwata, ina musulmi, babu wanda ya isa ya dakatar da ni yin sallah. Sallar Juma'a, wadda sallar Juma'a ta fi sallar Idi girma a wajen Allah, idin ƙaramar sallah, sallar Juma'a ta fi shi girma a wajen Allah. Idin babbar sallah, sallar Juma'a ta fi shi matsayi a wajen Allah. Amma gashi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ta'ala ka samu dace, Allah ka shiryar da mu, Allah kada ka bari laifin wasu su shafe mu. Allah mun tuba, ka yafe mana. Allah ka gyara zukatanmu tsakaninmu da kai, saboda alamul huda alaihi salatu wassalam. Wannan cuta waɗanda ta shafa, Allah, musulminsu da wanda ba musulminsu ba, Allah ka yaye musu, ya Ubangiji. In dai kuma za a bi a dinka yadda da dokar Bayahude akan coronavirus, a ƙin sallah, a ƙin duk wani abu na ibada saboda cutar, in dai ba za a daina bin wannan doka ba, Allah ka ƙara hankaɗo coronavirus, kowa ya mutu. Allah ka shiryar da mu, ka gyara zukatanmu tsakaninmu da kai. Allah mun tuba, Allah ka shiryar da shugabanninmu, ka gyara mana ƙasarmu Najeriya da dukkanin ƙasashen musulmi baki ɗaya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka taimaki 'yan uwanmu da iyayenmu. Allah ka taimaki jagororinmu, Allah ka taimaki jihar Kano da ma dukkanin jihohin Najeriya baki ɗaya, saboda alamul huda alaihi salatu wassalam.
Assalatu wassalamu alaika ya ɗariƙatul hubbi Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.